Ya gaskiya ni ba a kyauta ba da aka dakatar da shi. Akwai hanyoyi da dama da ake yi a gyara abin da ake ganin an yi kuskure a kai. Dakatar da bari za kawai kowane ɓangare akwai abin da ya yi wanda zan iya cewa bai daidai ba. Amma bari mu faro da shi malam. Ba ka cewa bari ka tsefe laifin malami. Amma ina ganin kuskuren da malam ya yi shine irin kalaman da ya fito da su kai tsaye. Akwai kalmomi da ya amfani da su waɗanda suke gaskiya ba a saba jin su a mimbari irin na addini ba. Sun ɗan yi tsauri. Kamar misali, Allah kai mana maganin duk wani shugaba mai goyon bayan wannan fitinar. Kin gane? A ce amin. Allah, duk wani wanda yake goyon bayan waɗannan masu satar mutanen, Allah kai mana maganin shi. Allah kai ne za ka iya, mu ba za mu iya ba. Allah kai mana maganin shi. Ina kira ga al'ummar jihohin Zamfara da arewacin Najeriya da ko ina a Najeriya, duk wani shugaba da kuka tabbatar yana da jibi da wannan al'amarin, kar ku zaɓe shi. Kin ga ai ka faɗa abin da kake so ka faɗa. To amma shi malam ya yi amfani da kalmomi ne kamar na zagi kai tsaye, waɗanda suke sun saɓawa matsayi irin nashi. To mu duba ɓangaren Izala, ɓangaren ƙungiyar Izala.
To amma kafin ka je ga ɓangaren Izala, ka san kamar yadda ake faɗa, magana zarar bunu ake cewa.
Ai shi ma haka ya ce.
Yawa, akwai irin saboda in kana arewacin Najeriya ko kuma in kana kallon abubuwan da ke faruwa, za ka yi tunani wani idan ya faru da wanda makusanci na ko kuma dan uwana, za ka ji bacin rai sosai. Baka ganin kamar bacin rai ne yasa ko kuma?
Awa, akwai ɓacin rai. Amma yanzu da nake zaune a nan kike mun tambaya, an ce miki duk abin da na tuna nake faɗa? Ko ni raina ba a ɓace yake ba? Ba komai za ka tuna ka faɗa wanda zai kai kunnen mutane ba, saboda akwai fam, akwai ɗanyu, akwai waɗanda jira suke samu wanda zai zungure su su je su yi ɓarna. To shi malam, gaskiyar magana, ana buƙatar irinsu a cikin al'umma. To amma kuma kalaman nashi ne suka yi zafi da yawa. Za a iya samun waɗanda za su tunzura su je su yi ba daidai ba. Su kuma ɓangaren Izala, abin da suka yi, gaskiyar magana, to sun burmawa harkar malinta a Najeriya wuƙa.
Ƙwarai da gaske.
Da ai gwamnati ba kasafai ake samun gwamnati ta shiga cikin harkar malamai ta ce mun dakatar da wane ba. To yanzu dakatar da malam ɗin nan an nuna wa kurciya baka. An ka nuna wa kurciya baka, za ta tsaya? Ba za ta tsaya ba. To yanzu gwamnati ki sa ido ki gani, duk wani malami da ya ɗan yi addu'a ko alƙunut ko da Larabci aka yi, kin gane? Ki sa akwai alƙunut mai zafi da ake da Larabci, ba da Hausa ake yin ta ba. Ko da Larabci aka yi alƙunut, in dai gwamna ya ji an kira jiharsa, to wallahi zai iya zuwa ya haɗa baki da DSS da waye da waye a ce ai malam wane zai tada hankali. Kuskuren da Izala suka yi kenan. Shi yasa abin da yake ɗaure min kai kullum, ƙungiyoyin nan na malamanmu iyayenmu ne, ku ne jagororin mu a addini. Abin da ya kamata su riƙa yi shine su riƙa neman shawarar ƙwararru a fage daban-daban. Idan abu ya faru, a nemi 'yan jarida. Ku ne 'yan jarida, ya ake damage control? Malam ya fito ya yi waɗannan maganganun, me ya kamata mu yi? Cikin awa ɗaya za a yi wannan abin. Akwai manyan 'yan jarida, ƙwararrun PROs masu wanda suka ƙware akan harkar magana da yawun al'umma. To ga abin da malam ya yi, me ya kamata mu yi? In muka fito muka dakatar da shi, mun zubar da mutuncinsa, sun zubar da muru'ar malam.
Kamar abin da ke faruwa yanzu.
Kin gane? Za ki ga yanzu ai mutane yanzu ne ma Malam Alkali Zari yake ƙara sanuwa, ake ƙara san shi kuma.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yanzu ne ma yake matsayin hatsari.
Kuma ka san-
Saboda yanzu ne idan suka kuskure ya ce to ya fita daga ƙungiyar, ko in ya fita daga ƙungiyar ya ce ya kafa tashi, to yanzu ne zai samu goyon baya. Amma ba cewa nake malam ya kafa ƙungiya ba, ya yi haƙuri. Kin gane? A tunani na, abin da ya kamata a ce ƙungiyar Izala ta shine sai ta zaunar da malam cikin gaggawa, a ja masa kunne: a'a malam, kai shugaba ne, akwai abin da ake ce opinion leaders, abin da ka faɗa da shi mutane suke aiki, kar ka ƙara irin waɗannan, a canza usulubi. Idan malam ya canza usulubi, mutane kawai za su ce, a malam ya muka ji ka ɗan yi sanyi.
Malam ya amai ya lashe.
Ba a'a, ba ya ama ya lashe ba, ya canza dai salon yadda yake yin. To amma yadda aka yin, gaskiyar magana shine ni ina jin tsoro Nan gaba kar faɗin gaskiya ta gagara. Tun da kin ga akwai abin da Yakubu Musa, ina ga Yakubu Musa Fagge ko ya faɗa lokacin da shugaba Buhari ya rasu, da malamai suka dage suke so su kafirta wanda ya ce bai yafe ba. Ya ce yaya a duniya mutane za su cuce mu, kuma a je mutum ya mutu ko ku ce in an je lahira kar a ce ba a yafe ba. A nan ba na ce ka a yafe wa shugaba Buhari ba ne, duk wanda yake so ya yafe mai yafe mai, wanda ba so ya yafe mai tsakaninsa da shi, ban ce ba. Amma abin da nake nuna shine malaman nan ko kuma ƙungiyoyin nan kas su ɗauka cewa fa sai ta hanyar su ne mutum zai samu aljanna. Idan suka ci gaba da haka za su rasa, wallahi mutane za su lalace. Saboda yanzu wallahi akwai wanda na gani ashar yayi mai kyau ya ɗirmawa ƙungiyar Izala. Kuma akwai waɗanda ina tabbatar miki sanadiyar wannan abin wallahi sun samu naƙasu a harkar gudanarwa. Ai daga hoton masallacin yana yawo, daga cire malam da dankam ake cika, amma yanzu mutane ba su rage ba, yan kalilan suka rage. To gaskiya yadda aka yi manajin ɗin abin ta ɓangaren malam, malam ya yi sabatal kalam, ya ɗan saki baki. Ɓangaren Izala kuma sun ɗauki matakin da wallahi sun jawo damuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wani fasto ne a Najeriya kika taɓa ji an dakatar da shi, an hana shi? A Najeriya akwai waɗanda suka kai fastoci ma sakin baki?
Kuma ka san yanzu komai ya koma shafukan sada zumunta.
Wallahi bari in faɗa miki, ki je in baki bibiyan shafukan fastoci a Najeriya, ki je ki bibiyi shafin Facebook da Twitter da X da YouTube na fastoci a Najeriya, live suke yi. Wallahi ki je ki ga abin da suke faɗa. Ki tuna lokacin da shugaba Buhari yake shugaban Najeriya, menene ba a faɗa akan shi ba? Akwai wanda kan ta dakatar?
Akwai wani ma maganganu.
A Najeriya tsaki ji, yanzu duk abin da Sheikh Alkali Zaria ya faɗa ya kai ikirarin da ake na cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya?
Bai kai ba.
Bai kai ba, amma kin ji an dakatar da wani fasto?
Shine nake so in kai ka
To shi yasa ya kamata a ƙarshe ya kamata ƙungiyar Izala da Jama'atu Nasril Islam da Izalar Jos da Izalar Kaduna, wallahi tallahi su dawo daga rakiyar a ce a biye wa shugabanni kuna bin su kafa kafa. Ku sani kuma institution ne mai zaman kanta, kuma za ku iya ba da shawara. Malaman nan ku riƙa nuna musu yadda za a yi. Ina kuma kira ga manya-manyan 'yan jaridu a Najeriya da su yi mai yiwa a zauna da manyan ƙungiyoyin nan da Allah a ba su shawara akan yadda ake tafiyar da abubuwa idan an samu matsala ta kalami, to yadda ake a gyara, kar a zo a jawo damuwar da gobe za a rasa malamai masu faɗan gaskiya.
Haka.